وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsake da ke wannan anguwa ta Hausare, a daidai wannan banki na GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatun da ɗaya daga cikin malumanmu na sunna, shine Ashek Murtada Bello Ta'a, ya saba gabatar suwa a cikin wannan babban littafin na Sunan Tirmidhi rahimahullah. A kafin nan ina mai ba 'yan uwa haƙuri saboda tsaikon da ni samu, wanda sanadiyyar shi shine gosulan da ni shiga ciki gabanin in samu in koma in ɗauki littafi. So da aka sai a yi haƙuri da jiran da an kai ta yi. Allah ya sa ya zama mana alkhairi. A bayan haka, kamar yadda malam ya saba, idan yana da uzuri na tafiya yakan turo ni in gabatar da karatu. Haka nan ma ko yau uzurin tafiya ya kama malam, saboda haka ya turo ni domin in gabatar da wannan karatun. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kwana ne ƙarshen babi na biyu a cikin abwabud diyati an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kitabud diyat an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau za mu tashi farkon babi na uku, babi da malam ya samu suna babu ma ja'a fil mudiha. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الموضحة. حدثنا حميد بن مسعدة قال: أخبرنا يزيد بن زريع قال: أخبرنا حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في المواضيع خمس خمس. قال: هذا حديث حسن، والعمل على هذا عند أهل العلم، وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق أن في الموضحة خمسا من الإبل.
Mana ya kama mana wannan babin, ya ce babu ma ja'a fil mudiha, babi wanda ya zo domin ya magana game da rotse wadda take bayyana farin ƙashi, rotse na kai wanda yana bayyana farin ƙasi. Idan aka jehi mutum da dutse ga kanshi, kan ya fashe, sai ƙashin shi ya bayyana, farin ƙashin ya bayyana. Mun gane ku? Bai riga ya kai ga ƙashin ba, amma ya kwalɗe fatar da ita ce rufe da ƙashin kai. To menene hukuncin wannan? Menene diyan wannan? Ina fatan mun gane shi abin da za mu yi karatu game da shi. Mana ya ce haddathana Humayd ibn Mas'ada qala haddathana Yazid ibn Zurai' qala haddathana Husayn al-Muallim an Amr ibn Shu'aib an abihi, wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn As, an jaddihi, shine Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: fil mawadihi khamsun khamsun. A cikin wani lafazi, fil mawadihi khamsun min al-ibil. Wannan lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fil mawadih, a cikin rotse-rotse waɗanda suke bayyana farin a ƙashin kai, to akwai hamsin hamsin, akwai raƙumi biyar. Mun gane? Idan aka yi rotse ga kai ya bayyana abin da ya shahi Farin ƙashi, to ɗayan biyu ne: ko dai ya kasance shi wanda aka wa rotsin bai yahe ba, to za a yi kisas. Ina fatan mun gane. Ko ya kasance a'a, ya yahe, to idan ya yahe, diyar wannan rotsan shine a bada 50 min al-ibil, a bada 50 min al-ibil, shine a bada raƙumi 5. Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah ya ce: hada hadisun hasanun wal amalu ala hada inda ahli al-ilm, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq anna fil mudihati khamsan min al-ibil, cewa a cikin rotse akwai diya ta raƙumi 5, a cikin rotse akwai diya ta raƙumi 5. Na'am, sai malam ya ci gaba da cewa:
باب ما جاء في دية الأصابع. حدثنا أبو عمار قال حدثنا الفضل بن موسى عن حسين بن واقد عن يزيد بن عمرو النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في دية الأصابع اليدين والرجلين سواء 10 من الإبل لكل أصبع. وفي الباب عن أبي موسى وعبد الله بن عمرو. قال: حديث ابن عباس رضي الله عنهما حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه، والعمل على هذا عند أهل العلم، وبه يقول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق.
Na'am, shikenan?
نعم.
Bai kawo maka wani hadisi ba?
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذه وهذه سواء، يعني الخنصر والإبهام. قال: هذا حديث حسن صحيح.
Malam ya kawo wannan babin na gaba, ya ce: babu ma ja fi diyatul asabi, babi wanda ya zo domin ya magana game da diyya ta farutta, yatsu su ma menene diyyar su. Ina fatan mun gane. Malam ya ce: haddathana Abu Ammar wa huwa Husayn ibn Hadith qala haddathana al-Fadl bin Musa an al-Husayn ibn Waqid an Yazid an-Nahwi wa huwa Yazid ibn Abi Ziyad عن عكرمة وهو عكرمة مولى ابن عباس رضي الله عنهما عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، daga Abdullah bin Abbas, Allah ubangiji ya kara mishi yadda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fi diyati asabi yadaini. A cikin wata nuskha kenan. Wata nuskha kuwa diyatu asabi yadaini, sai ya zama akan mubtada ba tare da an samu harful jar gabanin shi ba. Ina fatan mun gane. A wata nuska kuma aka fara samun harfin jar, ya zo fi diyati asabi yadaini. Haka nuska kam ya zo? Na'am. Wata nuska ya zo diyatu asabi yadaini war rijlaini sawa'un ashratun min al-ibli li kulli isba'in. Wannan sawa'un ashratun ɗinnan min al-ibli li kulli isba', wannan shine khabar. Mun gane ko? Shine khabar mubtada, mubtadan shi sai ya kasance shine diyatu asabi'i, shi sai ya kasance mudafun ilai. To shine yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce diyatu asabi'il yadaini, diya ta yatsu na hannaye guda biyu, warrijlaini, da kuma yatsu ta kafafuwa guda biyu, kowane farce sawa'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su da bambanci, kowane farce bai da bambanci da wani a wajen diya. Ina fatan mun gane. Dukkaninsu sawa'un, daidai suke, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene diyyar su da bata da bambanci? Asharatun min al-ibli li kulli isba'in, shine raƙumi 10 ga kowane yatsa, raƙumi 10 ga kowane yatsa. Saboda haka da zai gunce ma wani yatsun shi guda 10, Da zai ba da diyyan mutum, ina fatan mun gane, da zai ba da diyyan mutum kamil raƙumi 100. Da zai gwance mai ratsu 15, diyyan mutum da rabi zai bada. In zai gwance mai yatsu gabaki ɗaya, ya kama yatsun gabaki ɗaya ya gunce, zai biya diyan mutum biyu, zai biya diyan mutum biyu, domin yatsun guda 20 ne na ƙafafu da na hannuwa, ko ba haka ba? To saboda haka idan ya ɗebe mai yatsa guda, to zai biya, ko dai a ɗebe yatsa shi ko kuma mai shi ya yahe, sai wancan ya biya raƙumi 10. To kaga da ana irin wannan, da an rage ta'addanci, da an rage ta'addanci, ko ba haka ba? To haka al'amarin yake. Malam ya ce wa fil babi an Abi Musa wa Abdullahi ibn Amr. Qala Abu Isa: hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma hadithun hasanun sahihun gharib min hadha alwajh, bima'ana gharibun min hadha alwajh, lakinnahu sahih. Mun gane ta wannan hanya yake gare. Wala amalu ala hadha inda ahli ilm, sai dai aiki yana akan wannan ne a wajen ma'abuta ilimi. Sha wannan da shi ake aiki, da shi ake hukunci, da shi alƙalai sun kai hukunci a zamanin farko, haka nan ma da shi ya kamata a yi hukunci har a zamanin ƙarshe. Ina fatan mun gane. Wa bihi yaqulu Sufyan, da wannan hukuncin ne Sufyan Thauri ya tafi akan shi, da shi yake faɗa, wa Shafi'i, da kuma Imam Shafi'i, wa Ahmad wa Ishaq, dukkaninsu sun tayi akan wannan hukuncin, inji Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah. Yace haddathana Muhammad ibn Bashar, shine Bundar, qala haddathana Yahya ibn Sa'id, wa huwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari ko al-Qattan. Mun yi bayani game da al-Ansari da kuma al-Qattan. Wane ne daga cikinsu? Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Wa Muhammad ibn Ja'far, wa huwa Gundar, qala haddathana Shu'ba, wa huwa Shu'ba ibn al-Hajjaj, an Qatada, wa huwa ibn Di'ama as-Sadusi, an Ikrima, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hadhihi wa hadhihi sawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan da wannan dukkaninsu daidai suke, ba su da bambanci. Da wannan ƙaramin da wannan babban ba su da bambanci. Ya'ani al-khinsara wal ibham, yana nufin da ƙaramar yatsa da kuma wadda take ita ce babban yatsa, dukkaninsu gabaki ɗai ba su da bambanci a wajen diya, ba su da bambanci a wajen diya. Idan ya ɗebe ƙaramin yatsa zai ba da raƙumi 10, kamar yadda idan ya gunce ma wani babban yatsa haka nan ma zai ba da raƙumi 10. Duk ba su da bambanci. Ina fatan mun gane. Wannan shine shari'a wadda take ingantacciyar shari'a wadda take cike da adalci. Shi yasa kaji Allah mun sarki na cewa shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, ma'abuta ilmi sun shaida cewa annahu la ilaha illa huwa, cewa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Haka nan ma dukkaninsu sun shaida, Allah ya shaida, sannan mala'iku sun shaida, ma'abuta ilimi sun shaida cewa lalle Allah tsaye yake da adalci, lalle Allah tsaye yake da adalci. Kaga wannan shine adalci wanda babu wani adalci sama gare shi. Ita ce shari'a wadda ta dace da rayuwar ɗan adam, ita ce shari'a wadda ta dace da abin da yake na daidai, wadda ta dace da kwanciyar hankali, wadda ta dace da zaman lafiya, wadda ta dace da rayuwa ga baki ɗaya ta mutane, sawa'un musulmai na ko ba musulmai ba ne. Shi sa ko kahirai idan suka yi shari'ar musulunci ko suka zauna ƙasashen da ake shari'ar musulunci, za su fi jin daɗin tafiyar da rayuwarsu sama ga a ce ba suna zaune a ƙasashen da ake shari'ar musulunci. Ina fatan mun gane. Shari'ar musulunci ita ce shari'a wadda ta dace da rayuwar ɗan adam. Sadaka muna godiya ga Allah maɗan sarki Da ya bamu wannan shari'a wadda take ita ce shari'a da tacciya gare mu ga baki ɗaya. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahih. Imam Abu Isa ya ci gaba da cewa: babu ma ja'a fil af.
باب ما جاء في العفو. حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق قال حدثنا أبو السفر قال دق رجل من قريش سن رجل من الأنصار فاستعدى عليه معاوية، فقال لمعاوية رضي الله عنه: يا أمير المؤمنين، إن هذا دق سني. قال معاوية رضي الله عنه: إنا سنرديك. وألح الآخر على معاوية فأبرمه فلم يرضيه، فقال له معاوية: شأنك بصاحبك. وأبو الدرداء جالس عنده، فقال أبو الدرداء رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سمعته أذناي ووعاه قلبي يقول: ما من رجل يصاب بشيء في جسده فيتصدق به إلا رفع الله به درجة وحط عنه به خطيئته. قال الأنصاري: أأنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: سمعته أذناي ووعاه قلبي. قال: فإني أذورها له. قال معاوية:
Adaruha, fa inni adaruha lahu.
فإني أذرها له.
Na'am.
قال معاوية: لا جرم، لا أخيبك. فأمر له بمال. قال: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه، ولا أعرف لأبي السفر سماعا من أبي الدرداء. وأبو السفر اسمه سعيد بن أحمد، ويقال ابن يحمد الثوري.
Malam ya kama wannan babin na gaba, ya ce: babu ma ja a fil afwi, babi wanda ya zo domin ya magana game da afuwa, game da afuwa a cikin abin da yake na ƙisasi ko kuma na diya. Ina fatan mun gane. Kamar yadda bayani ya gabata, da a ce ya ɗebe mai farce, to ɗayan biyu ne: ko dai ya bashi diya ko a yi kisasi, shi ma a ɗebe farcen shi, ko ba haka ba, ya ɗebe mai yatsa, a ɗebe yatsan, ko kuma ya ba da diya. In ya yadda sai ya ba da diya, in bai yadda ba ya ce kisasi ya kaso, sai ya yi kisasi. To haka na ukun shine afuwa. Ina fatan mun gane. Na ukun shine afuwa, yana iya cewa yayi afuwa. Imam Abu Isa Tirmidhi ya kama mana wannan hadisin da'if, duk da yake mun sani cewa akwai hadisin Anas ibn Nadar wanda yake shi hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, da shi ya kawo anan na afuwa kaga da yayi, ko ba haka ba? Amma wallahu a'lam me yasa ya bar wancan ya kawo wannan. Kaga hadisin Anas ibn Nadar shine hadisin nan wanda mun kafi sani na Rubai, wanda aka kare mata, ta kare hauren wata, ko ba haka ba? Ƴan uwa Anas ibn Nadar shi kuma ta sai wadda ta kare ma haure sai ta kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun ka sani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci da cewa lalle za a kare hauren ita Rubai. Anas ibn Nadar sai ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aka yi wannan abin? Ya ce to ka ji ta je ta kada hauren wata, ita kuma ta kawo ƙara, saboda haka hukunci abinda Allah ya hukunta da shi ne kisas, saboda haka za a kada hauranta ita ma. Mun gane, tunda ta ce ita bata yadda ba, bata yahi ba, saboda haka kisasi za a yi, shine littafin Allah, kitabun ma al-qisas. Qala Anas ibn Nadar: wallah atukassar Sinna Rubai? Qala wallah. Riwaya daga Imamu Ahmad, haka nan yake riwaya daga Imamu Ahmad. Mun gane ku? Ashabu sitta gabaki ɗaya suna riwaya daga Imamu Ahmad in ba Imamun Nasa'i ba ko? Shi kaɗai ne bai ruwaya daga Imamu, bai samu yin ruwaya daga Imamu Ahmad ba. Haka ne? Na ko Ibn Majah, in ba Imamun Nasa'i ba ko Ibn Majah, su kaɗai ne. Amma kaga Imamu Abu Dawud, Imamu Muslim, Imamu Bukhari da shi Imamu Tirmidhi dukkanin suna ruwaya daga Ahmad bin Hanbal. قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا يونس بن أبي إسحاق قال حدثنا أبو السفر. Wannan Abu Safar ɗin akan shi ne wannan isnadin ya samu matsala, akan shi ne wannan isnadin ya samu matsala. Saboda haka Imam Al-Albani ya da'afa hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa, hadisi na 4482. Shine ya ce haddathana Abu Safar qala daqqa rajulun min Quraish sinna rajulin min al-ansar. Wani mutum daga cikin Quraishawa ya kare hauran wani mutum daga cikin mutanen al'ansar, mutan Madina. Fasta'ada alaihi Mu'awiyata, sai ya nemi a Mu'awiya mai hukunci, ya ɗauki ƙara ya ɗaga ta zuwa ga Mu'awiya ibn Abi Sufyan lokacin yana shugaba. Faƙala li Mu'awiya, ya ce mu Mu'awiya, ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, inna hadha daqqa sinni, wannan ya kare min haure. Faƙala Mu'awiya, Mu'awiya ya ce inna sanurdiyaka, inna sanurdiyaka, haƙiƙa mu za mu yaddar da kai a cikin ƙarar da ka kawo, za mu yi maka hukunci da adalci. Wa alahal akharu ala Mu'awiya fa abramahu, sai ɗayan yan nace mu Mu'awiya, fa abramahu, yan nemi ya mai hukunci, falam yurdihi, bai yadda da shi ba, sai bai yadda da shi ba. Shine ya kawo a cikin wata nuskha falan yurdihi, amma wata nuskha babu, fa abramahu ne kawai. Fa qala lahu Muawiya, sai Muawiya ya ce mai sha'anaka bi sahibik, ko kuma sha'anuka bi sahibik, to babu komai, ka je da kai da dan uwanka, ka je ka zartar da abin da kake ganin ya dace, ko dai ka yahe mai ko ka nemi a yi maka kisasi. Mun gane, tun da ka nace game da wannan hukuncin, ko dai ka yahe mishi ko kuma ka je a yi maka kisasi in haka kake so, ba wanda zai shiga, zaɓi ya rage naka. Wa Abu Darda jalisun indahu, alhali Abu Darda radiyallahu anhu yana zaune a wajen Muawiya radiyallahu anhu. Fa qala Abu Darda, sai Abu Darda radiyallahu anhu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sai ya ce domin wannan mutumin mai ƙara ya ji, mun gane, wanda an ka kare ma haure, domin ya ji wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da zai yayi. Ma min rajulin yusabu bi shay'in fi jasadihi fayatasaddaqu bihi illa rafa'ahu Allahu bihi daraja wa hatta anhu bihi khati'a. Babu wani mutum wanda za a ji ma ciwo da wani abu, a ji mai ciwo da wani abu fi jasadihi, a cikin jikin shi, fayatasaddaqu bihi, sai ya sadaka da wannan abin da aka ji mai ciwo da shi, ya yahi. Mun gane, idan kare mai haure aka yi, ce ya yahi wanda ya kare mai, ko ɗebe mai kunne yayye, ko ya kare mai yatsa, ko ya ɗebe mai yatsa, mun gane ku, ya ce ya yahi, ya mai sadaka, illa rafa'ahu Allahu bihi daraja, face Allah in sarki ya ɗaga daraja ta da wannan yahi wadda yayi, face Allah ya ɗaga daraja shi da wannan yahi wadda yayi, wa hatta anhu bihi khati'a, sannan kuma ya karkare zunubi, ya karkare mai zunubi da wannan. To kaga abin da yasa Imamu Abi Isa bai kawo wancan hadisin ba, ya kawo wannan, saboda wancan bai ambaci falala ba, wancan ya ambaci matsayin wanda ya rantsuwan ne, bai ambaci falalar wanda ya yahe ba. Ina fatan mun gane. Shi kuma wannan da'if ne, amma ya ambaci falalar wanda ya yahe. Shi kuma ya kafa babin akan afuwa ne, mun gane, sadaka falala yake son ya ambata a nan, ba ya ambaci afuwar ba kawai. Kaga da afuwa yake son ya ambata kawai, da wancan hadisin shi ya dace ba. Amma in falala yake son ya ambata, To ya kawo wannan hadisin, shi ya zo da falala, duk da yake hadisin da'ifi ne, ba ingantacce ba ne. Ina fatan mun gane. Wallahu ta'ala alam. Sannan wa hatta anhu bihi khati'a, sannan Allah an sarki ya karkare mai wani zunubi da wannan yahi wadda yayi. Qala al-ansari, sai wannan al-ansarin da aka kare mahaure sai ya ce da ya ji haka: anta sami'tahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Shin ka ji wannan zancen daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Abu Darda? Qala sami'athu udhunaya. Abu Darda ya ce lalle kunnuwa na sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan, wa wa'ahu qalbi, sannan zuciyata ta har da ci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Qala, sai al-ansari ya ce: fa inni adharuha lahu, ni na bar shi da wannan, na yahi, na bar shi da shi, na yahe, ba sai na amshi, ba sai an yi min kisasi ba. Mun gane, dama shi kisasi ya so, ba ma diya yake so. Abin da ke so, yadda ya kare mai haure a kare mai nashi. Mun gane? To saboda haka ya ce na bar shi, na yahe. Qala Muawiya, sai Muawiya ya ce: la jaram, babu makawa, wannan yahe wadda ka yi, la ukhayyibuka, wallahi ba zan hasarantar da kai ba, wannan yahewar taka ta tai gaban za, zan ɗebo wani abu daga wajena in baka. Fa amara lahu bimalin, sai mai umarni da cewa a bashi dukiya. Mun gane? Sai Mu'awiya ya ce ba zan barka da wannan yahi wadda kai ta yi akan hasara ba, zan baka nima dukiya, kamar da kai yahi kana neman lada a wajen Allah, kuma a karkare ma zunubanka, kuma ka samu wani abu, zan baka dukiya, zan yi amfani da dukiya ta kuma in ƙara daɗaɗa maka. Kaga ya ji daɗi sosai, ko ba haka ba? Duk da yake hadisin yana da raunin isnadi. Hada hadisun garib. Dama idan ya ce man hadisi garib yayi shiru, to mahi yawa in ba hadisi ɗai suka ce aka samu ba, ya ce garib yayi shiru aka same shi hasan. Amma da zaran ya ce garib yayi shiru, to hadisin isnadi ne, duk yadda ka yi bincike zai baka isnadun da'if. Shi yasa kaga da ƙarshe dai duk binciken da Imam Al-Albani yayi ya samu isnadin nan da'if ne, ya samu isnadin nan da'if, kamar yadda bayani ya gabata, ya da'afa shi a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa a hadisi na 4482. Ina fatan mun gane. Ya ce hadha hadithun garib la na'rifuhu illa min hadha alwajh, wala a'rifu li Abi Safar sama'an min Abi Darda. Yace ni kan ban san Abu Safar ya ji wani hadisi ko ɗaya daga Abu Darda ba, ban san wannan ba. Wa Abu Safar, Abu Safar ismuhu Sa'id ibn Ahmad, shine Sa'id ibn Ahmad, wa yuqal ibn Yahmid, wasu suna cewa ibn Yahmid at-Tawri. Ina fatan mun gane. Akwai lokaci mu ƙara babi, babu ma ja fi man rudiha ra'asuhu bi sakhara. Akwai lokaci, eh?
باب ما جاء في من رضخ رأسه بصخرة.
Na'am.
حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا همام عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: خرجت جارية عليها أوضاح، فأخذها يهودي فرضخ رأسها بحجر وأخذ ما عليها من حلي. قال: فأدركت وبها رمق، فأتي بها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من قتلك؟
Sallallahu alaihi wasallam.
من قتلك؟ أفلان؟ قالت برأسها: لا. قال: ففلان؟ حتى سمي اليهودي. فقالت برأسها.
Hatta samma al-yahudiyya.
حتى سمى اليهودي.
Na'am.
فقالت برأسها: نعم. قال: فأخذ فاعترف، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجح رأسه بين حجرين. قال: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم، وهو قول أحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: لا طول إلا بالسيف.
Malam ya kawo wannan babin na gaba, ya ce babu ma ja a fi man rudiha ra'asuhu bi sakhara. Babu wanda ya zo domin magana game da wanda an ka buge kai ne da duci, an ka aza kai ne tsakanin duci, an ka aza kai ne bisa duci, aka ɗauko wani duci aka buge kai ne har ya mutu. Mun gane, aka kwamce kai ne ya mutu. Shi babin da za mu magana game da shi. Malaika mana hadisi ƙarƙashin wannan babin, ya ce haddathana Ali ibn Hujr, bi ma'ana halaccin isasi da wannan. Idan shi haka ya aikata, to za mu yi karatu game da ya halatta shi ma a mai haka, a mai irin wannan kisasin. Mun gane, amma kamar da ya ambata cewa wasu ma'abuta ilimi suna ganin cewa ba a kashi sai da takobi, ba a kashi na abin da ya shahi a kisasi sai da takobi. Suna ganin ba a kashi da na kisasi sai da takobi. In dai mutum kashewa yayi, za a kashe shi, kowane irin kisa yayi, to shi aka tashi ta kashe shi da takobi za a kashe shi. Suna ganin haka. Amma wannan tun da nassi ne, sai mu ce lashtihada muqabilin nas, babu ijtihadi idan akwai nassi ya fuskanci nassi, ya ci karo da nassi. A in dai akwai nassi, to babu ijtihadi. Duk ijtihadin da an ka yi akwai nassi ya ci karo da shi, to ba za a aiki da wannan ijtihadin ba, sai dai a aje shi. Abinda ake aiki da shi shine nassin, ba ijtihadi ba. Saboda haka yanzu tunda an samu nassi, wancan ijtihadin mardud ne, abin maidawa ne, ba a aiki da shi. Ina fatan mun gane. To shine ya kama mana hadisi ƙarƙashin wannan, ya ce haddathana Ali ibn Hujr qala akhbarana Yazid ibn Harun qala akhbarana Hammam, wa huwa Hammam ibn Yahya ibn Dinar, an Qatada, wa huwa Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, an Anas, wa huwa Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kharajat jariyatun alaiha awdahun. Wata boya, jariya yana ɗaukar hukuncin boya, sannan yana ɗaukar ma'anar yarinya wadda take budurwa. To a nan yumkin boya ce aka aike ta. Wata boya ta fita tana da wasu abin ƙawa wa'inda mata suke sawa na huli, na ƙawa, na sarƙa, munduwa, 'yan kunne, na abin da ya shahi azurfa. Su ake ce ma awdah. Saboda mi? Saboda hasken azurfa da farinta aka ambaci kayayyakin ƙawa na azurfa da awdah, kamar da malamai sun ka ambata, malaman lugha. Fa akhadhaha yahudiyyun, wannan ba yahudan da ya gane ta da wannan jikkatta, wayannan kayan na kwalliya, ko dai ya kasance kayan adon nan a mundaye ne, ko sarƙa ce ta azurfa ko ta zinari, lokacin da ya ganta da wannan jikkat sai ya kama ta ya ƙwace. Da ya ga bai iya ƙwacewa da ƙarhi wajen da ya ganta kuma ba kowa, sai ya kada ita sama ga wani duci, wani kwalalan duci, sai ya ɗauko wani ƙaton duci. Kaga kan tana saman duci, sannan sai ya ɗauko wani ƙaton duci sai ya buga mata ga kai. Da ya buga mata ga kai, shi kenan dole ta saka mai abin, sai ya ɗauka ta yi da shi. Wani area boys ne daga cikin Yahudawa, sananne ne, mun gane da cewa yana irin wannan aikin na ta'addanci, ɗan ta'adda ne ko cikin Yahudawa. Farabaka ra'asaha, sai ya roce mata kai, ya kwamce mata kai da wannan dutsen. Wa akhadha ma alaiha min al-huli, sai ya karɓi abin da a gare ta na wannan abin kawar, abin kwalliya, abin kawa, wannan kayayyakin na kawa, sai ya karɓe su daggare ta. Qala fa udrikat wa biha ramaqun, sai aka same ta tana da kyangen rai, shine ramaq. Aka same ta tana da kyangen rai, bata ida mutuwa ba. Mun gane, tana iya magana ko da aka ba ta iya magana ko da aka same ta, amma tana iya ishara, tana iya nuni da kai, hankalinta yana nan, akwai kingen hankalin. Amma bayan wannan nunin da ta yi, kai ina, sai da yayi halin shi, sai ta mutu akan wannan bala'in na kwamcewar kai da yayi mata.
Mun gane? To saboda haka fa utiya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauko ta aka zo da ita wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san sahabbai ba su yanke kowane hukunci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun zo a wajen shi. Suka ɗauko ta suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ta da kanshi, ya ce mata man qatalaki, wa ya kashe ki? A fulanun, wane ne? Ya liso wasu Yahudawa 'yan ta'adda waɗanda yake ya san da cewa suna ta'addanci. Ya kama liso su guda guda, domin ba ta iya magana amma tana iya ishara. Mun gane ko? Faqalat bi ra'siha la, sai ta yi haka da kanta, ta ce a'a, ba shi ba ne. Yayi ta lisahowa. Qala fa fulanun, ya ce mata wane? Ta ce la, ta girgiza kai. Yace mata wane? Ta girgiza kai. Hatta sammal yahudiyya, har sai da ya ambaci wani ba yahude dan ta'adda. Mun gane? Sai da ya ambaci wani ba yahude dan ta'adda. Yana ambato ne, faqalat bi ra'siha na'am, ta yi haka, eh shina dan ta'addan nan shina. Mun gane ko? To saboda adalcin musulunci, yanzu ba an faɗe shi ba, tana da shaidu? Ba ta da shaidu. Saboda adalcin musulunci, kaga ba yahude ne ko? Ba musulmi ba ne, amma saboda adalcin musulunci an kashe shi haka ɗai? Ba a kashe shi ba. Bari mu ji. Ƙala, sai mai ruwaya ya ce, Anas bin Malik radiyallahu anhu, fa ukhidha, sai aka je aka kamo shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi umarni yasa aka je aka kamo shi, kamar yadda zo a cikin wani lafazi. Da aka zo aka kamo shi, aka bincike shi, bincika ta gaske, ya gano da gaske ake yi. Fa atarafa, sai ya faɗi gaskiya, sai ce lalle wallahi shi na. Mun gane? Da bai ce shi ba ne, da ba a yanke mai hukunci, saboda adalcin musulunci. Kaga ba yahudi ne, amma yana inda ake shari'an musulunci, saboda adalci na shari'an musulunci, adalcin Allah maɗaukakin sarki. Allah bai ba da umarni haka kawai a yi hukuncin ba in babu shaida, sai in idan shi wanda ya aikata ya yi itirafi, sai in ya tabbatar da kai ne cewa lalle shi ya aikata, sannan za a mai hukunci, tunda babu shaidanu. Ina fatan mun gane. Ita ba ta isa a ɗauki shaidarta ba, kuma gashi ta mutu cikin abin, ta mutu cikin abin ba da haka jim kaɗan ta mutu, tana nuni da kanta kaɗan ta mutu. Allah jikan mai jikanta, radiyallahu anha, tun da sahabiya ce. Mun gane ko? To saboda haka lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi i'tirafi da kanshi, fa amara bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, farudiha ra'asuhu baina hajarain. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, ya ce shi ma aje irin yadda ya mata, ya aza kanta saman duci, ya ɗauko ƙaton duci ya buga makanta, aje shi ma a mai haka nan. Kaga wannan haka nasu ya tabbatar. Saboda haka wanda ya kashe ana kashe shi haka. Inda ya mugun kisa, idan aka zo wajen kisasi, shi ma irin mugun kisan da ya yi irin shi za a yi mishi. Ina fatan mun gane. Idan ana yin haka, mutane ba su kama kansu? Dole kowa ya kama kai. Kowa rayuwa guda gare, akwai mai rayuwa biyu? Kowa rayuwa guda gare shi. Sai kowa na tsoron mutuwa. Duk yadda kaga mutum ya zo yana ta kashin mutane, shi ma yana tsoron a kashe shi, ko ba haka ba? Duk yadda kaga mutum na ta kashin mutane, yana tsoron a kashe shi. Saboda kowa rayuwa guda gare. Idan ana kisasi, ana shari'ar musulunci da gaske, to wannan zai kasance ya rage ta'addanci. Shi yasa kaji Allah sarki na cewa walakum fil qisasi hayatun, sai dai me, ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Haƙiƙa kuna da rayuwa a cikin ƙisasi, ya kuma abuta hankula. Ina fatan mun gane. Sai idan hankali ya ɓace. Shi yasa turawa da suka tsaya suka yi tunani suka kawo constitution, ba su da hankali. Rashin hankali ne, wala hauka ce, hauka ce a kawo wata shari'a wadda ba shari'a Allah ba, a ce ayi dan adam ya yi amfani da ita, dan adam ya yi amfani da ita, ya jimi a cikin amfani da ita, wani amfani za ta yi mai? Ya ji shari'a Allah ya yi amfani da wata ta hankali, mutum ya zo ya tsara, ai kowa zai tsara ne kamar yadda yake ganin cewa shi ne daidai. Ya za a yi ka yin daidai?
Kowa na iya tsarawa ne kamar yadda yake ganin. To constitution ɗin a goge muna a gani a wadda take ita ce ta dace. Ba mu iya tsara ma kanmu wata shari'a wadda a sama gare ta. Ina fatan mun gane. Babu shari'ar da take ta Allah, babu shari'ar da ta fi dacewa da ɗan adam kamar shari'a Allah. Ko ya bi ko kai ya bi, zaman nahiyar shi a duniya da kwanciyar hankalin shi shine ya bi shari'a Allah. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa a cikin kisasi ya kuma abuta hankula. In babu hankali to shikenan sai ku aikata abin da kun ka da dama. Malam yana min ishara da cewa lokaci ya riga yayi. Ya ce wal amalu ala hada inda ba'd ahli ilmi, aiki yana akan wannan a wajen wasu daga cikin ma'abuta ilimi, kuma su ne suke akan daidai domin su suka dace da nassi, su suka dace da nassi. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaqa. Wa qala ba'd ahli ilmi la qawada illa bisayf, suka ce babu yin kisasi wanda za a kashe mutum in ba da takobi ba. Muka ce wannan ya ci karo da nassi, ba za a aiki da shi ba. Wallahu ta'ala alam.